Ziyarar mun kawo ta ne domin mu gani ga idonmu abubuwan da suke aukuwa na aiki. Kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna ya ba da dama tun satin da ya wuce an fara aiki a wannan makabarta. Aikin da ake shine sabon mata gota ta ruwa, wadda rashin wannan gota ta ruwa tana sabbabin in an yi ruwa wasu kaburuka su kware. Haka hakukuwan da muka iske wancan lokacin, yanzu mun zo gaba ɗaya an gama clearing hakukuwa. An cire hakukuwa, mutane fiye da 60 sun yi aiki na wajen kwana 5, kwana 6 wajen cire waɗannan hakukuwa. Abin da ya rage muna yanzu shine za a sa magani a yi feshi, sai ya kasance ya hakin ya mutu tun da ƙasa. Yanzu wannan sarar hakin da muka yi, sai da aka yi gyaran ɗaruruwan kaburrukan da suka kware, a ƙace ba a sani ba, amma da aka kware haki aka gansu, wasu ƙwari su shiga ciki su ci kabari ko wani abu da ya kama da haka. Amma yanzu aka yi clearing, an gyara kabarruka, to yanzu wannan gotar ce ake yi, kuma ita muke fata a ƙare ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
An gama wannan sun gyara, za mu cire shi sai mu Sai mu slab.
Sai a sa slab. Ka shiga rami cikin makabarta, Allah ya shiga.
Na yi shekara 20 ina wannan aiki, da ɗai ban taɓa ganin irin haka ba. Kuma ina godiya ga Allah. Yanzu lokacin da kwamishina zai shigo, wallahi sai da ya bugo min, ya ce ina ina, ce ga makabarta, ya ce to ga wurin tahi. Inda ban na ce mai ban nan, to Allah so yana tsaya sai na taho sannan a ci gaba da aiki. Abinda naka taya wurin wahalar biɗa, sai na yi wahala da kyat in samu in shiga ofis. To yanzu wanda aka ofis ɗin na shi na ce min ga nan ta yi. To kaga alhamdulillah.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce da Allah ya bamu, ya zaɓa mana wani gwamna matashi haziki. Shi kanshi gwamna Allah ya aza shi bisa ga wata shawara, ya zaɓa mana wani matashin malami masani mai haƙuri, wanda dukkanin faɗin jihar Sokoto babu wata ƙungiya ko wani ɗan ɗariƙa wanda bai gode ma Allah a lokacin da mai girma gwamna yawa Dr. Jabir kwamishinan lamuran addini ba. Ba don komi ba, sanin wane ne Dr. Jabir, sanin menene mu'amalar Dr. Jabir. Wannan ba abin mamaki ba ne. Rashin ganin haka shine mamaki gare mu. Ganin haka mu sai dai mu gode ma Allah, domin mun san cewa jihar Sokoto ta hau wata turba wadda in Allah ya so jihar Sokoto za ta zamo ta tsere matsara game da al'amuran addini bi iznillahi.
Abin da nake kira ga jama'a jihar Sokoto, su ƙara ci gaba da yi ma wannan gwamnati addu'a da ayyukan da ta ɗauko na alheri, Allah ya sa a ci gaba da su haka, kuma Allah ya ba mai girma gwamna ikon isar da wa'annan, iyar da wa'annan ayyukan. Kuma ina kira gare su, a Sokoto muna da makabarta kusan fiye da 30, don haka su shigo su ma su yi abin da suke iya yi a inda suke yi. Yanzu haka kayan da ake rufe mamaci da su, muna nan za mu raba ma wajen makabarta 15 insha Allah cikin wannan wata, kuma kaya masu inganci.